Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za a ji cewa adadin waɗanda suka mutu sanadiyar rushewar wani gini a jihar Legas sun ƙaru zuwa 5. An kuma yi nasarar ceto mutum kimanin 20. Hukumar Hizba a jihar Katsina ta yi martani akan ikirarin cin zarafin wata mata. Sannan Kashin Shatima ya yi gargaɗi ga jagororin siyasa a Kano su yi taka tsantsan da salon siyasar su domin kare martabar Arewa. A ƙetare, hukumomin Jamhuriyar Congo sun dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, da fatan ana ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi 22 ga watan Shawwal shekara 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi. Yawan waɗanda suka mutu a sakamakon rushewar wani gini mai hawa uku a unguwar Ojodu da ke can jihar Legas sun karu zuwa 5. Jami'in hukumar kiyaye afkuwar, wato jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ne shiyar kudu maso yamma, Ibrahim Farinloye, shi ne ya bayyana hakan da safiyar yau cewa mutane 20 aka ceto daga baraguzan ginin, ciki har da wata mace guda ɗaya da kuma maza manya su 9. Tun da farko dai hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Legas da Sema ta sanar da mutuwar mutum ɗaya yayin da aka ceto waɗansu mutane da suka aka tabbatar da cewar da aka fara aikin ceto ranar Asabar. Sai dai sabbin bayanai da aka fitar a safiyar yau sun tabbatar da ƙarin mutum 4 da suka mutu. A halin yanzu hukumomi na ci gaba da aikin ceto da kuma bincike domin tabbatar da ko akwai sauran mutane da suke cikin baraguzan ginin. Hukumar Hizba a jihar Katsina ta mayar da martani akan zargin da ake yi wa jami'anta na cin zarafi da kuma duka da wata mata mai sayar da kayan lemon sanyi mai suna Hawwa'u Lawal Suleiman ta yi, wadda ta bayyana cewa ta ji rauni a kafarta har ta karye kuma ta samu matsala a kunnen ta guda. Mataimakin kwamandan hukumar ta Hizba a jihar ta Katsina, Muhammad Sha'ibu, ya bayyana cewa binciken farko da suka gudanar ya nuna cewa jami'in da ke wurin bai gamsu da irin kayan da matar ke sanye da su ba, hakan ta sa ya buƙaci ita da mazan da suke tare a kan su fita waje. A cewarsa dai Hawwa'u ta fusata da hakan sai ta sharara wa jami'in Hizbar mari, wanda hakan ya sa ya rama al'amarin da wato ta amsa da kanta cewar ya faru. Ya kuma bayyana mamakin sai da ya kirarin Hawwa'u da mahaifiyarta na cewar kafarta ta karye, inda ya bayyana cewa ya ga ta fita daga ofishin da kafarta ba tare da wani taimako ba. To har yanzu dai a cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, ma'aikatar mata da kuma ci gaban al'umma ta jihar Katsina ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana a matsayin zargin cin zarafi da ake wa jami'an hukumar Hizba na jihar akan wata Hawa'u Lawal Suleiman. A wata sanarwa dai da aka fitar a jiya, kwamishinar harkokin mata Hadiza Abubakar Yaraduwa ta bayyana cewa gwamnatin jihar ta Katsina na gudanar da bincike akan wannan zargi na cin zarafi da kuma duka kenan da wasu da ake zargin jami'an Hizba ne suka aikata. Daga nan sai ta bayyana al'amarin a matsayin abin takaici, tana mai bayyana cewa gwamnatin jihar ba za ta lamunci irin wannan cin zarafi ba. Nan kuwa, duk da dokar hana nuna wariya ga masu buƙata ta musamman da Kano ta amince da ita tun a shekarar 2018, har yanzu mutane da ke da buƙata ta musamman na kokawa akan rashin damar shiga waɗansu gine-ginen gwamnati. Wani muhimmin sashe na dokar da ya bayo masu buƙata ta musamman haƙƙi na samun damar shiga cikin gine-ginen jama'a kamar kowa, sai dai kuma gwamnati da ke da alhakin aiwatar da dokar ita kanta ta yi watsi da tanadan.
Hakan ne ma ta sa rahotonmu na musamman na wannan mako da wakilinmu Caleb Jacob ya haɗa mana ya binciko irin ƙalubalen da masu buƙata ta musamman ɗin ke fuskanta wajen shiga gine-ginen gwamnati da kuma ƙoƙarin da ake na ganin gwamnatin ta ɗauki matakai. Ga Bashir Faruk Durumin Iya da fassarar rahoton.
Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta Initiative for Persons with Special Needs, Abdulrazak Ado Zango, gudanar cikin dubban masu buƙata ta musamman a jihar Kano da yake fuskantar ƙalubale wajen shiga gine-ginen ofisoshi da ma'aikatu, inda ya koka bisa yadda ofisoshin gwamnati da asibitoci da kuma kotuna suka samar da hanyoyi da lifta da sauran abubuwan taimakawa masu lalurar ji da kuma gani.
Ya kamata a ce akwai hanyoyi da masu buƙata na musamman za su iya shiga da fita daga cikin gine-ginen gwamnati, kotuna, asibitoci, makarantu, ma'aikatu. Ya kamata a ce yanzu dukkansu sun riga sun samar da hanyoyi mafi sauƙi. Ya kamata a ce muna da damar da za mu iya shiga gidaje ko ma'aikatu mu nemi duk wani tallafi ko wani bayani ko wani buƙatar mu da ya tashi ba tare da sai wani ya tallafa maka ba.
An sanya hannu kan dokar da ta haramta nuna bambanci ko kyamata ga masu buƙata ta musamman a shekarar 2019, inda ta buƙaci dukkanin ofisoshi da ma'aikatu su samar da hanyoyin sauƙaƙa zirga-zirgar masu buƙata ta musamman a cikin shekaru 5. Wa'adin tabbatar da bin dokar ya shuɗe ba tare da ganin sauye-sauye a nan Kano ba, duk da cewa gwamnati ta amince da dokar tun a shekarar 2022. Sashi na 7 na dokar ya wajabta cewa dukkanin sabbin gine-ginen da za a samar dole ne su kasance masu sauƙin ta'ammali ga masu buƙata ta musamman ɗin. Bugu da ƙari, an haramta duk wata ma'aikata da ke da alhakin kula da gine-gine sahale yin wani gini da ba a samar da waɗannan hanyoyi ba. An sanya taron naira miliyan 1 ko zaman shekaru 2 a gidan ajiya da gyaran hali ga duk wanda aka samu ya saba wa dokar, sai dai har yanzu an gaza yin hukunci. Sakataren ƙungiyar ta Kano Initiative, Suleiman Zubairu, ya ba da misali da gidan Murtala a matsayin ɗaya daga cikin wuraren da ke da ƙalubale ga masu lalurar gani.
Ina kira ga gwamnati, idan za su yi gini, su yi ginin su yadda mai buƙata su gina shi yadda mai buƙata ta musamman zai zo samu hanya mafi sauƙi ya wuce ba tare da sai an samu wani ya taimake shi ba. Misali, idan ka ɗauki misalin gidan Murtala, yan ne guri ne yadda ya haɗa kowa da kowa zai iya shiga. To amma mai buƙata ta musamman fa in ya zo wurin nan dole sai dai ya karɓi ya kalla.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar masu lalurar kafa ta ƙasa reshen jihar Kano, Yahaya A. Yahaya, ya yi kira gwamnati da ta ɗauki mataki kan wannan lamari.
Mu mutane masu buƙata na musamman muna facing matsaloli musamman wajen shiga wurare na gwamnati da sauran wurare, kamar mutane masu matsala na kafa idan sun zo babu wuri da aka tanada na shigar su, musamman ka zo akan wheelchair, irin ɗan ramp ɗin nan da za a tura ka babu yanda za ka shiga wurin. Idan kuma kana da visual impairment, idan ka zo dan ma wajen zai maka wahala na shiga wurin. To gwamnati dai ta yi mana alƙawarka, ta ce duk wani gini da za a yi nan gaba a samar da wannan mashiga wacce masu disability za su samu su shiga ba tare da wani matsala ba.
A wata ziyara da wakilin ya kai sakatariyar Audu Bako da ke da ma'aikatu da hukumomin gwamnati masu tarin yawa, ya gano cewa babu irin wuraren da aka samar don sauƙaƙa masu buƙata ta musamman. Duk da cewar akwai tuddai da ke samar da sauƙi ga masu buƙata ta musamman a gidan Murtala da asibitin Murtala, sai dai akwai rashin tabbas na samar da abubuwan da ke taimakawa masu lalurar gani. Daraktar da ke kula da ɓangaren masu buƙata ta musamman a ma'aikatar harkokin mata da yara da masu buƙata ta musamman a jihar Kano, Dr. Binta Bala, ta tabbatar da cewa kaso 80 cikin 100 na gine-gine a jihar Kano na da ƙalubale ga masu buƙata ta musamman, inda ta buƙaci ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman da su ɗauki matakan shari'a ga ire-iren wuraren da suka ga samar da hanyoyin sauƙaƙa musu. Tana mai cewa a nasu ɓangaren za su shirya gangamin wayar da kai ga al'umma don ganin an yi abin da ya dace.
Ofisoshin gwamnati har da na sauran ma'aikatu wanda suka shafi kamfanoni na masu zaman kansu, dole ne mu tura, tunda akwai doka da ta ce lallai a saman mana da hanyoyin da za mu iya shiga wurare a sauƙaƙe. Masu buƙata ta musamman suna iya turawa su fito da murya su yi magana. Lallai gwamnati da masana'antu da kamfanoni masu zaman kansu su yi ƙoƙari su tabbatar da dokar da ta ce a saman mana da yanayi da za mu iya shiga ko'ina a wajen a ma'aikatu.
Da aka tuntuɓi kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, ya ce ma'aikatarsa ta karɓi wannan buƙata daga ma'aikatar harkokin mata kan wannan batu, yana mai alkawarin ɗaukar matakan da suka dace.
Wani injiniyan gine-gine a jihar Kano, Injiniya Nura, ya shawarci masu gine-gine da su bi dokoki da ƙa'idojin gine-ginen da dokar ƙasar nan ta tanada, wacce ta wajabta samar da hanyoyin sauƙaƙa masu buƙata ta musamman.
Abubuwan da ake buƙatar ba zai wuce idan mutum yana larurar kafa a ce an gina wani abu da ake kira ramp. Idan kuma kamar misali larura ce ta rashin magana, akwai irin alamomi da ake sawa wanda da mutum ya zo ya gani ya ga alamar ya san me ake nufi. Akwai alamomi da za a sa na mutum mai larurar gani ne shi ma akwai wannan abu alamomin wanda zai iya tattaka, zai iya tattabawa ko kuma sadan masa da sako ya nuna masa kuma ya je duk inda yake so.
To madalla, gaida Bashir Faruk Durumin Iya da fasar rahoton Caleb Jacob. Za a iya bayyana ra'ayi akan wannan rahoto da ma sauran labaran da muke gabatarwa ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya roƙi 'yan siyasa da su dakatar da dukkanin wata takaddama da ke tsakaninsu domin samun zaman lafiya a jihar Kano. Kashin Shatiman ya yi wannan kira ne a jiya yayin wata ziyara domin yin ta'aziyya ga al'umma da kuma gwamnatin Kano bisa rasuwar marigayi Galadiman Kano Abbas Sanusi. Yayin da yake bayyana, wato ya bayyana Kano a matsayin zuciyar Arewa, ya yi gargaɗin cewa dukkanin wata rashin zaman lafiya a jihar na iya shafar sauran sassan yankin na Arewa game da arewacin Najeriya.
Kano babun wasa ba ne, ni dan Borno ne, ni na san illar rashin zaman lafiya. Ina manaja a Zenith Bank Maiduguri. I was the single highest cash processing unit of a bank in West Africa. Muna processing 1 billion naira, 1.5 billion naira kowace rana. Aka zo tashin hankali that reduced hitherto proud people into the status of beggars. Ai Kano birni ce ta kowa. Don Allah ina roƙon ku don annabi. Kar siyasa da rigingimun siyasa ta raba kanmu. Don Allah ina so in baku haƙuri, sake dada baku haƙuri, mu gafarci juna, wurin gumi juna.
To a wani labarin na daban, mai taimakawa mataimakin shugaban ƙasa Rahama Abdulmajid ta musanta rahotanni da ke bayyana cewa an hana Kashin Shatima shiga fadar shugaban ƙasa. Da take magana da wata kafar yada labarai ta Hausa, Rahama ta bayyana cewa waɗansu 'yan siyasa marasa kishin ƙasa su ne suka kitsa jita-jitar domin ɓata alaƙa mai kyau da ke tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa. A cewar ta dai, mataimakin shugaban ƙasa yana da cikakkiyar dama ta shiga wurin shugaban ƙasa. Tana mai bayyana cewar ba taɓa samun alaƙa mai kyau tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa kamar yadda ake gani a yanzu ba, kamar yadda ta yi ƙarin haske lokacin da take tattaunawa da wata kafar yada labarai a jiya ne dai waɗansu rahotanni suka karaɗe shafukan sada zumunta dangane da zargin cewar an hana mataimakin shugaban ƙasar Kashin Shatima shiga cikin fadar shugaban ƙasa, sai dai Rahaman ta yi watsi da rahotannin.
To za a shagalar da Najeriya ne daga tattauna abubuwa mafiya muhimmanci zuwa wani abubuwa da ba su da muhimmanci. To wannan zan iya ce maka wani tuggu ne na masu adawa da Najeriya da adawa da kyawawan alaka da zumunta da take tsakanin waɗannan shugabanni biyu da suka mai da hankali wajen ganin cewa lallai Najeriya ta zama zakaran gwajin dafi. Da za
To ana shan labaran dai daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Zama kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To ana iya karanta labaran da muke wallafawa da dumi su a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo gwamnati ta dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasa Joseph wato Kabila kwanaki bayan jami'an tsaro sun kai sumame gidansa. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya bayyana cewar an ɗauki matakin ne saboda rawar da Joseph ɗin ke takawa a a cikin siyasa a cikin tsananin kishin wato jam'iyyarsa. Haka zalika, rahotanni sun bayyana cewa Joseph ɗin, wanda ke mulkin ƙasar, wanda ya mulki ƙasar na tsawon shekara 18 har zuwa shekarar 2019, har yanzu yana jagorantar jam'iyyar siyasa ta PPRD. Shugaban ƙasar na yanzu da Felix Tshisekedi ya zargi wato Joseph ɗin da ƙoƙarin tayar da zaune tsaye da kuma mara baya ga kawancen da ke da alaƙa da ƙungiyar M23, wata ƙungiya mai ɗauke da makami da ke fafatawa da sojojin gwamnati a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar ta Congo.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, tattalin arzikin Najeriya na iya fuskantar tangarɗa a shekarar 2025 sakamakon kuɗin haraji na ƙarin kashi a 14 da Amurka ta kakaba akan kayayyaki da ake shigarwa zuwa ƙasar ta Amurka daga Najeriya. Wannan na cikin rahoto da na hasashen tattalin arzikin Najeriya da wata mujalla ta fitar daga watan Afrilu zuwa wato daga watan Afrilu na watan Afrilun shekarar 2025, inda kuma rahotanni suka bayyana cewar harajin na cikin jerin matakai da gwamnatin Amurka ta bijiro da su domin daidaita bambance-bambancen tsarin kasuwanci. Sai dai kuma shugaba Trump ya bayyana dakatar da matakin domin aiwatarwa nan da kwanaki 90.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, Mikel Arteta ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi jira har ta ji wato ta jira ranar da za ta lashe kofin gasar Premier na bana, amma kuma ba zai wato amma kuma ba dai a wannan rana ta Lahadi ba. Za a baiwa Liverpool kofin Premier a lokacin da zai rage sauran wasa guda biyar biyar a karkare kakar, wato karkare kakar, da zarar Arsenal ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich. Ita kuwa Liverpool ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a filin wasa na King Power. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ke tare. Kafin mai sallama, akwai maimacin kanunsu. An ji cewa adadin waɗanda suka mutu sanadiyar rushewar gini a Lagos sun karu zuwa biyar tare ceto mutum 20. Hukumar Hizba ta jihar Katsina ta yi martani a kan wata mai wato akan wata mai suna Hawa'u Suleiman kenan dangane da kirarin cin zarafinta. Kashin Shatima ya gargaɗi jagororin siyasa a Kano su yi taka tsantsan da salon siyasar su domin kare martabar Arewa. A ƙetare, an ji yadda hukumomin Jamhuriyar Congo suka dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar. So mun taɓi hatsin gara a buta, so mun taɓi hatsin gara a buta, karin magana kenan a wannan rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon Barka da Safiya na ƙarshen makon Lahadi, kuma shi ya sarrafa mana na'ura. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.